يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, bayan haka, ‘yan uwa waɗanda suke jin mu a cikin wannan kafa ta gidan radiyo na garin Bermo, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Tattare da mu akwai manya-manyan malamai waɗanda za su yi muna bayani abin da ya shahi addininmu na musulunci. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da daidai, shi sa abin da za mu faɗi a wannan wuri shi amfane mu, shi amfani gaba ɗaya al'ummar wannan yanki. Insha Allah ba da ɓata lokaci ba, akwai number waya wadda za a iya a kira a wannan gidan radiyo, ita ce 96 09 21 96. Kenan shine 96 da kuma 09 21 21 kenan, da kuma 96. Wannan shine. Tare da mu akwai shehin malami, a Sheikh Suleiman bin Dawud, wanda yake shine shugaban majalisar malamai na ƙasar Maraɗi, wanda insha Allahu ta'ala malam zai yi muna bayani a wannan wuri da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, falyatafaddal mashkura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا يزيده حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الورى أجمعين. Ba haka, ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci na cikin wato Bermo da kewaye duka, ina isar maku da gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu Allah da ikon shi da rahaman shi da jin kan shi da kaddarawan shi da tsarawan shi da yardan shi da izinin shi da ganin damar shi ya kawo mu a cikin wannan gari mai albarka domin ziyara ta ‘yan uwantaka ta musulunci. Kuma za mu yi amfani da wannan dama domin faɗakar da ‘yan uwanmu musulmi a bisa kan mahimmancin wannan addinin namu na musulunci, da kuma cewa wato ni'ima ce babba, garaɓasa ce babba, alheri ne babba wanda babu irin shi. Allah ta'ala ya zaɓe ka ya sanya ka cikin musulmi. Muna ma Allah godiya, kuma muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu duniya da lahira. ‘Yan uwa musulmi, a gulguje, a dunkule, a mulmule, zan yi takaitattun maganganu ne bisa kan ita wannan kalimai ta tauhidi, wadda da ita ce ake shiga musulunci. Zan yi magana ne bisa kan wannan kalmai wadda ita take bambance kafiri da musulmi. Wannan kalmai wadda in mutum ya faɗe ta a yau, Ya ƙudurce ta a zuciyan shi, shi kenan ya bambanta da duk wani kafiri a duniya, kuma ya zama daidai da dukkanin sauran musulmi na duniya, ko da musulmi ya yi shekara 100 yana bautar Allah yana musulmi. Ita ce kalmar shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wannan kalmar, ‘yan uwa musulmi, abinda ta kumsa kuma abinda take nihi zan bayyana, sannan in bayyana ababen da suke walwale ta. Yana da kyau mu maido hankalinmu, ‘yan uwa musulmi, dukkanin musulmi ya sani, idan ya faɗi wannan kalmai ta shahada, abinda ka ce, ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah, cewa babu abun bauta da cancanta sai Allah, ko kuma babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ma'ana, duk abubuwan da mutane suke bauta ma a faɗin duniya wanda ba Allah ba, to abun bauta ne na ƙarya. Allah shi kaɗai ne abun bauta na gaskiya. Duk wanda ya bauta ma gunki, ko ya bauta ma saniya, ko ya bauta ma rana, ko ya bauta ma mala'iku, ko ya bauta ma annabawa, ko ya bauta ma kai annabin mu ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ya fi kowa daraja da girma da karamci da gata da zama makusancin Allah, in ka bauta mai, ka yi ma Allah shirka, daidai kake da wanda ya sassaƙo wato icce yana mai goho, daidai kake da wanda ya je ya tsinto kunku ya zo yana mai goho, daidai kake da wanda yake bautar taurari, daidai kake. Don haka Allah shi kadai ake bauta. To menene bauta? In aka ce bauta, wato haƙƙi ne na Allah. Duk abin da Allah ya turo annabin shi ya karantar da mu cewa shine bauta, ibada. Bautan na akwai ta maganganu, akwai ta ayyuka. Wato don haka duk abin da ka ji an ce wagga ibada ce, bauta ce, to ba a yi wa mala'ika, ba a yi wa annabi, ba a yi wa waliyi, ba a yi ma shehu balle shahu. Wanda kadai ake yi ma shine Allah ta'ala, shi kadai shi ke da cancantar a bauta mai. Wannan a musulunci kenan, Allah kaɗai ake bauta ma. Wannan shine ma'anar in zaka shiga musulunci sai ka ce ka shaida babu wani wanda ya cancanta a bauta mai a faɗin duniya kaf illallah, sai Allah. Kaga kenan wannan kalmar tana da rukunai guda biyu, ginshiƙai guda biyu, tushe guda biyu. Ginshiki na farko shine korewa, ginshiki na biyu shine tabbatarwa. Dole ne musulmi ya kore bauta daga duk wani wanda ba Allah ba, sannan zai zama musulmi. To in ka kore, sai ka tabbatar da bautai ga Allah shi kaɗai. Na shaida, na sakankance, na tabbatar babu abun bauta a duk duniya, babu shi na gaskiya, illallah, sai Allah shi kaɗai. Idan ka kore ka ce na tabbatar da babu abun bauta, sai ka tsaya na yanzu kafiri ne kake baki kirin. Idan kuma ka tabbatar amma baka kore ba, har yanzu kafiri kake. Dole sai ka haɗa biyu, ka kore bauta da shi. Yasa shi musulmi duk inda yake hankalin shi kwance, ya yarda ya gamsu da cewa duk wanda ke bautar wani wanda ba Allah ba, bautar ƙarya yake, ɓata ne, jahilci ne, rishin sani ne, ruɗu ne, ba daidai ba ne. Daidai abin da ya dace da ƙwaƙwalwa da hankali shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala, mai sama, mai ƙasa, mai dare, mai rana, wanda yake saukar da ruwa daga sama ya faɗi a ƙasa, ya daki ƙasa, ƙasa ta cage ta ɓare, ruwan ya shiga ciki ta fitar da ciyayi da abinci wanda mutane da dabbobi suke amfana, suke da buƙata. Wannan shi kaɗai ya cancanci a bauta mashi. In kuma ka ce a ga wani nan, ai shi ma ya kamata a bauta mashi, to sai mu maka tambaya. Shi wannan da kace a bauta ma, mi ya halitta? Gwada ma halittun shi. Mu za mu gwada ma na Allah. Daga kanka sama, kai da ganin sama ka san ba gadan kakanku ba ne. Ka taɓa jin wani mutum ko a gatana ya ce ai sama wato kakanmu ne na 18 ya yi ta, don haka tashi ce, mu muke da gadan sama ko mu muke da gadan ɓangaren gabas ko ɓangaren yamma? Babu. Duk tsohon tsoho ya tar da sama kayan Allah kenan. Ƙasa gaba ɗaya ta Allah ce, dare da yini gaba ɗaya duka wannan Allah mai gudanar da su shi muke bauta. Ma'ana shine idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, Yanzu ka shaida ba a bautan kowa, ka tabbatar da abin bautan guda ɗaya ne na gaskiya, shine Allah. Me yasa muke fassarawa cewa babu abin bauta da cancanta ko da gaskiya? Saboda in ka ce babu abin bauta sai Allah, to sai ka ga wato rayuwa tana nuna akwai abubuwan bauta. Wasu suna bautar ƙunƙaye, wasu suna bautar itace, wasu suna bautar mutane, wasu suna bautar mala'iku, wasu suna bautar rana. To amma mu a wajenmu musulmi wannan abubuwan bautai ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne, kuma muna da dalilai da hujjoji gamsassu wanda mutum zai tabbatar lalle in dai da hankalinka sai ka gane wannan abubuwan bautai na ƙarya ne. Abin bauta na gaskiya shine Allah guda ɗaya tallin tal. To wannan shine ma'anar wannan kalmar. To sai cikon ɓangaren nata shine wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ka in tsawaita magana, akwai ‘yan uwa da muke tare da su manyan maluma diga sunan, zan ba su dama su ma su yi magana, amma a dunkule in aka ce kuma na shaida lalle Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne, shine wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ma'ana Allah ya aiko Annabi Muhammadu. To da ya aiko shi, da me ya aiko shi? Da saƙon bautar da yake son a mashi. Tunda bauta haƙƙin shi ne shi kaɗai, shi za a mako? To tunda haƙƙin Allah ne, yanzu ana iya tambaya a ce yaya za mu yi wannan bautar? Ka gan aka bar mu kara zuba, wani sai ya gullu gutsu ya ce bautar kenan, wani sai tashi, wani ya suka ya ce bautar kenan, wani ya haushi giwa ya duro ya ce bautar kenan. A'a, domin addinin musulunci addini ne mai tsari tsaf, komi tsaf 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 an tsara shi. Saboda haka Allah ya turo annabin da ya zaɓa dan ya zo ya gaya ma bayan shi ga yanda nake son ku bauta min. Shi yasa in ka ga wani mutum yana tarawa, yana tarawa, yana waƙa, sai ka ce mai me kake malam, ya ce bauta. To dole ne mu a musulunci sai an tambaye shi, to annabi ne ya zo da ita? A nan ne ake tantance hatta cikin musulmin ma akwai wanda suke musuluncin gaskiya, akwai wanda suke musuluncin ƙarya. To in kana son ka gano, ka fahimci fassarar wannan kalmar ta shiga musulunci, in dai ka gane ta da kyau, to ta ishe ka ka gano wannan ƙarya yake, wannan gaskiya yake. Dan yanzu in ka ga zaka tar da wasu mutane sun zo sun taru suna rawa suna waƙa, ko da Hausa ko da Buzanci ko da Hillanci ko da wani yare daban, suna waƙe ko wani lokaci kuma wani yana ba da, wasu suna amsawa. In ka zo ka tambaye su, kai masu waƙa menene kuke? Su ce bautar Allah. Sai mu ce to a wajen shiga musulunci an ce bauta dai Allah shi kaɗai ake ma. Eh, ku Allah kuke masu ce eh, to kun tuna. Sai tambaya ta biyu, a wajen shiga musulunci an ce wanda aka aiko ya karantar da yanda ake musulunci shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin a tarihi ya karantar da irin wannan rawai da kuke ya ce ita ce bautar Allah? Akwai wani musulmi wanda in ya zo da ganga mala, da ganga da kayan kiɗi zai zo, kuma musulmi ne kamar Dujal. Musulmi ne. To yanzu sai ka gaya mama cikin annabawan Allah wani annabi ne ya zo da ganga?
Ya kaɗa aka yi ba.
Ya kaɗa, balle sauran kayan kiɗi. Sannan in ka ce rawar da kake shi ma addini ne, kenan shi annabin da Allah ya ko shi ya fara yi ko? Don shi ne jagora a musulunci. Duk abin da za mu yi shi ya yi, ya riga mu yi, shi muke koyi da shi. In ka zo kana rawa, kana gullugutso ko kana ihu ko kana, yanzu tambayar da za mu maka, kai ka yarda matsayinka na musulmi ka ce annabi ne ya fara yin wannan abin da kake? To nan ne za ka gane akwai musulmin da wallahi iskancin da yake ko ya sha giya bai cewa annabi ne, saboda ya san ba daidai ba ne shi ma. To shi yasa ashe ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah shine shaidawa lalle Muhammad dan aiken Allah ne, shi Allah ya aiko ya gaya man yanda zamu. Ya kamata duk musulmi ya gane wannan. Menene ma'anar ibada? Wa ake ma ibada? Wane ne zai koya yanda ake ibada? Wannan tun shiga musulunci sai ka tabbatar da waɗannan sannan kaɗai kake musulmi. To insha Allah zan bayar da abin magana ga 'yan uwa su ma su tofa albarkacin bakin su, wataƙila in ya kewayo gare ni sai in yi ƙarin bayani bisa kan to wannan kalmar. Ba faɗin ta ba ne kaɗai ake sa, akwai bayan ka faɗe ta dole sai ka lizimci abin da ta ƙumsa. Don in baka lizimci abin da ta ƙumsa ba, ga ka dai ka furta ta da bakinka, to za ka iya aikata wasu ayyuka wanda za su ɓata maka wannan kalmar.
Dalilin wani aiki da zaka aikata shi kenan sai ka koma ba musulmi ba, sai ka sake. Saboda musulunci ba wasa bane, musulunci ba holewa bane, musulunci ba sharholiya bane. Addinin musulunci ba wai wani abun sha'awa bane wanda in ka ga dama ka ce na musulunta, in ka ga dama ka ce na huta. A dama tun tashin farko babu wanda ake ɗaga ma wuƙa ko adda ko sanda a ce sai ka musulunta. La ikraha fid din. Allah ya ce babu tilastawa cikin addini. Saboda mi? Saboda komi nashi ƙuru-ƙuru, daro-daro, ƙiri-ƙiri. Haka musulunci yake, dalla-dalla, sakka-sakka, kwatta-kwatta, ɓalla-ɓalla, one by one. Nan na yan wahid ba'da wahid. Haka addinin musulunci yake, komi zaka gane shi bayyane, bai buƙatar sai an ma wayo ko sai an ma dabara ko sai an ma kyauta ka shiga musulunci ko sai an ɗora baka kado. A'a, shi musulunci in dai hankalinka cikakke ne, zaka gane shi kuma zaka karɓe shi kuma zaka samu natsuwa da shi. Saboda haka zan mai da abin magana zuwa ga ɗan uwa Malam, na'am, Malam Adnan, insha Allah, domin ya yi ma mutane jawabi kenan da yaren Buzanci ko? Na'am, insha Allah kenan sai a saurari ɗan uwa Malam Adnan. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أننا العلماء الفقه الغرب وصيدا أمر مش ولن تولى تفسر لغصة كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. أمرنا أدغسة أردنا البيان وسجروات ورادق يعني كما فلا سرجل وقلنا الله. أين الفقه نكني نقلدو فلن نسسوس فلن فلن فديا لا أسيطاون لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللفظ لا إله إلا الله، المعنى لا، لا ور تلا رس يقل دغ فلا زوالارس لا إله أرس العبادة. ور تلا يقل أرس لا ور تلا. واتقل أرقص لا ور تلا ولا. لا إله ور تلا رس العبادة إلا الله ور الله. To, لا إله إلا الله ور تلا رس العبادة أر الله، ما يموص المعنى لي؟ المعنى الله سبحانه وتعالى أنت غاص توعبد. توعبد غاص توعبد. يعني أس إقل رسي تليق وتعبادكو قرز إقل الصنم والناشد، ولا إقل النبي، ولا إقل أنجلوس، ولا إقل طفر، ولا إقل تالي، ولا إقل جناوة، ولا إقل مضران، تعبدا، تعبدا ور تعبد الله، كي ور تسرق غاباتو، لا إله إلا الله. فلاس انت الحرف الشينوة، الرغمة بسرقة، الرغمة لا إله ور تلا رس توعبد سرقة إلا الله أر الله. الله فدوين انت إلى أمرا المعنى لا إله إلا الله هروابا ور تيموس ورقة غاديس إلا ور تعبد غويدن ولا تعبد النبي ولا تعبد غنقلوس. كود غير قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سنت ما سنت فرنت تخلى. أنت فرند تقول النبي كان غير روحي. أنت ما تصي موصاص ور تعبد الله، تعبد قو العبادة وريا. تاس انت ده. تاس أنا تاس. فلاس النبي صلى الله عليه وسلم مالنا. أرقيس صغير كان الناس تقولي ولي عبادة أر الله. العبادة ورقة غزلية. التبريدات السجدة دا الطاسية ماسية وتواتري وين. غير غادي ور تلي توابرنا الله. ما الدري. أدري لو أطي موصناس ور تلا رس العبادة أر الله. أصي وصاص إن الفقه كيتنا. إلا ترى يعني توابر ورموس الله. أنا لا تبلغ رس ويكرا. أك الساعة وين كان زنات السنة. أكرس ولا العبادة وأننا الله مريت ودي خلق. كذاك اللي شلنا ودي خلق الصح. يسوف يقونا. يخلق الأدران، يخلق دوتالي، يخلق دي مضران الصح، يخلق دي جنة الصح. تو، أنت وا تعبد كي وهذا، من أنت ودي خلق. الله فزاوة كلمة لا إله إلا الله. كلا لنا المعنى لا إله إلا الله، أدر ديقلا. هذا غاسة قرأت البيان، فلاس لا إله إلا الله. يفرق الغسيش شغل. عند بك ورتني استحسن. To, tasana tas وأن محمدا رسول الله. داس محمد رسول الله، داس محمد أنا ما زلنا الله ويموس.
صلى الله عليه وسلم، يعني أس محمد ور يتميزي آرا وستومر منيني. فلاس الداوي يغرس دوري ويتا. أس النبي صلى الله عليه وسلم، أنت وري هنا دي سمتك ويتمزو، وري هنا دما زلغ، عند با وستومر الله. فلاس الدليل يعني ليتو. داير ولا قال الله: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أس النبي صلى الله عليه وسلم مامر وري هي سلمتك وين تمزو. إيك تراس الله ماتن. فلهذا النبي صلى الله عليه وسلم أوي موس قريني، دوي موس لكم يا وينا، يعني يجينا دغدقوا، التماثل غرس وين موسن. تماثل وسومر، تيا وسوروميا. القصة في الناس أنا ذكر وين. أمر العبادة وصيتا ونتي وزي. أمر لي ندي ون الإسلام وصي. إطير عرف، إزين الله، ورسيها ولا، وري تقز توزق سكرة، ولا ريالا، ولا تليس ليس توهن الزلة. أستغر غاس الله وتوعبده. الصارت محمد رسول الله. ودي كي توصل الدين والإسلام. أصل وصاص كردوي من مثل العبادة الله. إن لنا السجار ولي تقدر لي. هذا سنو من الدين الله. فلا سلطين النبي الله سنة كنت. ما وصل النبي الله سنة كنت. قلت الله. قلت لأصحاب الله سنة كنت. هذا غادينا. لا إله إلا الله ور تلي توا الحق إلا الله وحده. وأن محمدا داس محمد رسول الله. داس محمد لما رسول الله ومس. أرف واستمر الله إموسلتو أنت العبادة. ووريق النبي صلى الله عليه وسلم وري موس العبادة. هذا الذكر هذا فلا صلى قصرني هوس. السلام عليكم. الله دفاعنا قري نوانا بالشغل فرس.
To, bandira en, kama non no nanɗon bayanu wolde haaɓiire kamma e wolde fe'i en ko Cheikh Mala Adnan, Allah windana mo laada en mo Modibbo ari ɗo, Cheikh Suleiman bin Dawud ɗo Maradi. Bandira en kenan ko moodiɓɓe ɓe ɓe mbaɗi bayanu, hanjum ɗan mbaɗen tarjama maajum seɗɗa non. Hanjum ne kama moodibbo waɗani en bayanu dow kalimatu shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahto hanjum ne kama goɗɗum kama kile ɗum tagu maɓɓitata naata nder diina. Kul tagu ngu ɗum kalima, kul tagu janngaay ɗum, jaɓaay, noɓtaaki, to o wala nder musulmi. Aran ma ko ɗum yiɗi musulmiijo taw fuɗɗiray ɗum kalimatu shahada. To hanjum moodibbo wi ma'ana la ilaha illallah, hanjum ne a wi'i komi ille kala ko waɗante ibada, ko waɗante bauta fuu, ille ko ɗum ɗume, ko ɗum mala'ikaajo, ko ɗum annabiijo, ko ɗum goɗki te'enaaki, ko ɗum gondu waliyiiru, ko goɗɗo koyɗo hoore maako waliyiijo mo cuwa, ille ko annduɗaa fuu, la ilaha, a laggi, a jaɓaay, a itti, a fi'ti, illallahu, a tabbitini Joomiraawo ceniiɗo. Hanjum moodibbo wi, kul mbiɗa la ilaha, ɗum nafiyun ɗum mbaɗɗa, ndiwɗa, ittuɗa, kul ndariɗa ɗon la ilaha. Ay, on ngi'e kama jooni kama duniya meɗen, sey ngi'a goɗɗo kama o wari o do'oto, sey nana o wi la ilaha. Subhanallah. La ilaha, o laggi, o itti, amma o tabbitaay. To moodibbo wi sey a waɗino isbat, a tabbiti illallahu, taw nden kadi la ilaha illallahu maɗa kadi heewi. Ɗiɗaɓum bo moodibbo wi'i, ɗum ɗon kalimatu la ilaha illallah, ɗum tabbitata dole sey a yottini ɗum. Ɗume ne jottinki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kalimatu la ilaha illallah ɗum tahan. Wala no ɗum wi'a an a wi'i la ilaha illallah, a jaɓi diina, a naati diina, bo ɗum taw ɓandu maɗa fuu ɗum laayaji. La ilaha illallah maɗa yottaaki. Bo ɗum tafu a woodi mo ɗum ɗan tsibbiru kuwanendu ma. La ilaha illallah maɗa e horni. A wi'i la ilaha illallah, bo a yehi a toro yenaande, ko a turo, a turano goɗɗo, a soppino, a resa hoore maɗa, goɗɗo ngi'ata daraja maako ma, haa ma goɗɗo wi'i ma daraja maako ma ɓuri ɗum Joomiraawo. To la ilaha illallah maɗa ɗum heewaay, ɗum waɗaay, ɗum timmaay, a wi'i ɗum tan e honduko. Ɗiɗaɓum bo moodibbo wi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sey yaadake ibada maɗa, lallay, lallay, lallay ɗum ƴamma moye jangin ma ɗum. Kul ɗum wi'i ma julɗe a waɗa ɗe lahto ɗum ira julɗe annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ille suumaaje maɗa ɗe pota bo ɗe maako.
Ille kala ibada, jakka maaɗa, haji maaɗa, ille kala ibada ko mbaɗta fuu, laato ɗum foti ɗum annabiijo. Kul laati ɗum wi'i ma waɗa goɗɗum ibada, amma naa ɗum ira maajum annabiijo liloyaaɗo Allah waɗi. Kul ɗum saaɓanake ɗum liloyaaɗo Allah, to Muhammadu Rasulullah maaɗa heewaay. Ɗum heewaay, ɗum waɗi hombina, a waɗi fu'una. Kenan ɗum hanjum ne ko moodibbo o tuntuni en. Insha Allah en bittine haala e maako. Kenan, Sheikh Suleiman bin Dawud, za mu ƙara dawowa a gare ku malam, saboda muna da sauran kusan minti 30. Insha Allah ta'ala kenan a ƙara muna bayani bisa kan. Kenan muna ƙara tuna ma 'yan uwa akwai lambar waya. Za a sake tuntuna wa mutane insha Allah.
Na'am, kenan lambar waya wadda ake so ta gidan wadda za a kirawo shine 96, sannan 09, sannan 21, sannan kuma 96. Shine aka ce kenan 96 09 21, kuma 96. Insha Allah. Da Faransanci shine 96 09 21 96. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Tafaddal.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka wa 'yan uwa da alheri gaba ɗaya. 'Yan uwa, zan dasa bisa kan bayanin wannan kalmai da na ambata mai girma, mai daraja, mai mahimmanci, wadda da ita ake shiga musulunci, kuma da ɓata ma'anarta ake fita daga musulunci. To yana cikin cikar ma'anarta ka tabbatar da abin da ka faɗi ciki shine kar ka saki ko da wasa ka aikata shirka. Duk abin da zai kawo ka bakin gaɓar shirka, to kai hankali da shi. Ababen da suke warware ta suna da yawa, amma zan taƙaita bayani akan shirka da tsafe-tsafe.
Na'am.
Duk mutum musulmin da yake faɗin la ilaha illallah, ba wai gayin ta ba ne da baki kaɗai.
na'am,
A'a, ita kalma ce wadda in an faɗe ta da baki ana son ka ƙudurce ta a zuciya, kuma a ga aikin ka yana nuna eh da gaske ba ne kai la ilaha illallah. In ka san zaka faɗi la ilaha illallah da baki, amma ka koma kana aikata ayyuka irin na waɗanda ba su faɗe ta ba, to gwamma ma kar ka faɗi, don ba ta amfanin ka. Dole sai ka san menene ma'ananta kuma ka tashi ka yi aiki. Daga cikin manya-manyan ababen da suke warware wannan kalmar shine ka faɗe ta kuma ka dawo kana shirka. Menene shirka? Shine haɗa Allah da wani. Aka ce haɗa Allah da wani, ko wani mai daraja ne ko mara daraja, ko mai matsayi ko mara matsayi, ko wanda Allah yake so ko wanda baya so, shi Allah shi kaɗai ne tallin tal. Wannan bautai da kaji amma magana, kakka yarda ka haɗa Allah da ita. Na gaba, ba daidai yana cikin abubuwan da suke warware ma wannan kalmar kai tsaye, ka yi hulɗa da boka, ka yi hulɗa da boka, ya zamana kana da alaƙa da bokaye, za ka iya zuwa wajen boka ka mai tambayoyi ya baka amsa kuma ka gamsu ka yarda, to akwai matsala. Shi kam kaga cikin musulmi akwai wanda suke cewa su musulmi ne kuma bokaye ko?
Na'am.
To wannan ƙarya ce suke.
Sun hardace Qur'ani.
Ba a musulmi boka, ko boka ko musulmi.
Na'am.
Domin ba a haɗa kashi da tsarki a ce kuma duk abu guda ne. A kashi daban, tsarki daban. Ba su gamuwa cikin kwano guda. Idan bokanci yana iya haɗuwa tare da musulunci a cikin gangar jikin mutum guda, to da wuta da ruwa suna iya haɗuwa a cikin kwano guda. Kishiyoyi ne, ba su haɗuwa. Don haka boka daban, musulmi daban. Kuma in ma akwai wasu bokaye yau a nan kewayen wanda suna ganin su musulmi ne, lokacin sallar layya su jawo rago, su ma su ce layya za su yi, in ana sallah ya zo ya dudduka ya ce shi ma sallah. Wallahi boka APS ce kai, ba sallah ba. Kana boka ka zo ka yi dudduka, wallahi ka yi APS kawai, ka motsa jiki. Don haka sannan abu na gaba, kan ma ka yarda a ce wai kai ɗan bori ne, kana bori kana musulunci, a wannan duka ba su haɗuwa da musulunci. Sannan kakka yarda a ce kai musulmi ne, amma kuma kana ɗaura layu na kancilko, duk da layu kala-kala, layu na kancilko wanda aka halhaɗa da wasu abu aka ambaci sunan shaiɗanu aka yi, wannan suna ɓata musuluncin ka kai tsaye. ‘Yan uwa musulmi, a musulunci babu wani mutum wanda baya buguwa. Da kaga mutum baya buguwa, wai in ka buge shi hannunka sai ya kahe. To insha Allah wannan mutumin sai ya fi kowa buguwa a lahira.
Duk wanda ya ƙi buguwa a nan duniya, to alama ce ta cewa a lahira sai ya fi kowa buguwa. Annabawan Allah an buge su kuma sun bugu. Kai da ka ji ma mutum yana neman wai ya za a in an buge shi kai ya bugu, to mugun mutum ne. Mutumin kirki, me zai sa ka lalace ka dawo kana nema ba za ka bugu ba? Haka annabin mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi kowa daraja, amma an buge shi ya bugu ko? Ya je wajen yaƙi, an jefe shi, jini haka diddige. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buguwa. Inda ka zama baka buguwa wani abin ƙwarai ne, da Allah ya zaɓan mai wannan. Da kaga musulmi na ɓacewa, to da gaske ne ya ɓace, kawai ɓatacce ne. Ka san akwai musulmin da wai za ka je ya zo yana cewa wai ni ya za ni a man magunguna ko a man a bani wata laya don in ɗora ɓacewa ko? Yo, ai ka hutar da kanka, har ma ka ɓace ka gama. Wallahi da ka ji kawai kana son ka ɓace, to albishirinka, haka ɓace. Ɓatacce ne kawai kai. Domin yana cikin sharar ƙwaƙwalwa da cewa ƙwaƙwalwa tana da matsala, kawai ɗan adam ƙwaƙwalwar shi ta nuna mai ya kamata ya ɗora ɓacewa. Inda ɓacewa alheri ne ko abin ƙwarai ne, da Allah ya zaɓa ma zaɓaɓɓun bayin shi sun ɗora ɓacewa. Amma kana ganin annabawan Allah babu mai ɓacewa cikinsu. In ka ga mutum wai shi malami ne a musulunci kuma yana ɓacewa, wallahi ba malami ba ne, boka dai ne kawai. Don haka ba a musulmi wanda ba ya buguwa, ba a musulmi wanda ke ɓacewa, ba a musulmi wanda ke tsibbo, ba a musulmi wanda ke bokanci. Wa'annan suna cikin manya-manyan abubuwan da ma ka ga mutum yana tallar su, to ka tabbatar da wannan mutumin ya kwashe kayan shi daga fadar Allah, babu shi babu Allah.
Malam, kenan kuna nufin babu wani annabi da aka taɓa taya gidan shi aka tarda ya ɓace?
Ina, babu wani annabi. Ko kuma kawai an zo neman shi kawai sai ya ɓace. Ko kuma wato an zo yaƙi kawai sai ya ɓace da maƙiya, ya ɓace sai ya fito ta bayan su. A'a, mutum ne irin siffofin mutane gare shi da ɗabi'u, kuma yana cikin hikimar Allah da gwaninta shi ya turo mamu annabi mutum, saboda mu iya koyan addini da kyau daga gare shi. Yana da abin da muke rayuwar shi irin tamu ce, komi da komi. Saboda haka zaɓe ne Allah ya zaɓe shi ya aiko. Saboda haka wannan yana cikin manya-manyan ababe wanda ya kamata musulmi ya gano. In ka ce kai musulmi ne, kusa akwai wasu wanda suke cewa su 'yan tauri ne. In sun yanka wuƙa ga tumbi ba yankuwa. In an soke shi da ƙarhe ba ya sokuwa. In ya taɓa ƙarhe ma ƙarhe sai ya lankwashe. To ɗan tauri, koma ɗan taushi. Ka koma ɗan taushi in dai musulunci za ka yi. Amma da ka ce kai musulmi ne kuma kana nan ɗan tauri, to an samu matsala. Ba a musulmi ɗan tauri. Wallahi ba su haɗuwa. Wannan tsahi ne, shirka ne, warware musulunci ne kai tsaye. Saboda haka muna kira da babban murya ga 'yan uwanmu musulmai waɗanda suke rungumar waɗannan ababen da muka zana, ko dai saboda jahilci da rashin karatu, ko kuma saboda wata manufa daban, cewa idan da gaske ne su musulmai ne, su yi watsi da wannan abubuwan domin suna ɓata musulunci. In kuma ba musulman gaskiya ba ne ba, to Allah ta'ala yana kallon su, shi zai masu hukuncin da ya dace da su, domin Allah ya turo annabi sukutum dan ya haska mamu musuluncin nan, kuma ya haska. Duk abin da ya hana ya kamata ka bari, duk abin da ya yi umarni da shi ya kamata ka yi shi gwargwadon iyawarka. Ka zama a ɗabi'unka ana ganin musulunci, a gidanka ana ganin musulunci, mu'amalarka da mutane akwai gaskiya, ba ha'inci, ba cin amana, ba rubda ciki, ba hada-hada, kai ba ɓarawo ba ne. Wato mutum ko ba musulmi ba ne, za ka mai gaskiya, za ka mai adalci, ba za ka cuce shi ba, za ka girmama babba saboda shekarun shi, za ka yi dukkanin wato ɗabi'u masu kyau wanda addininmu ne ya zo mamu da su. Inda mu musulmi mun tashi tsaye muna aikata wato tsari wanda musulunci ya zo da shi, da ba mu buƙatar sai mun ce ma wani ka musulunta. Ɗabi'unmu kaɗai sun isa su tabbatar mai da girman wannan addinin namu. Kai, alhamdulillahi, duk mutumin da ya san musulunci kuma ya san ko me musulunci, gaskiya sai dai ya gode ma Allah. Domin babu wata ni'ima da Allah ya ma ta dukiya ko ni'ima da Allah ya baka ta matsayi wadda ta kai daidai da ni'imar musulunci. Musulunci ita ce ni'ima mahi girma, wadda duk wanda ya raba ka da wannan ni'ima, to shine babban maƙiyinka, ya cuce ka cuta wadda kawai ya gama da ka. Ban ma san misalin da zan yi mata ba. Yahi wato mutum ya raba ka da musulunci, Illar da ya ma, cutar da ya ma ta hi wanda ya zo ya tarda ku kuna zaune gida ya kashe uwarka, ya tahe shi, ko ya kashe ɗanka, ko ya kashe matarka. Ka dai ga in mutum ya kashe ɗanka ko matarka ko babanka, za ka ji ciwo ko ba ka mancewa. To wallahi wannan bai maka zalunci ba irin zaluncin da wanda ya zo ya raba ka da musulunci ya maka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi karatu. Musulunci addini ne na karatu. In baka san shi ba, to za baka gano darajar shi da muhimmancin shi. Amma in ka yi karatu ka san shi, to ko duniyan nan za a baka, wallahi ba za ka bar musulunci ba. Balle a baka buhun hatsi ko buhun shinkafa a ce wai ka bar musulunci. To zan dakata a nan kenan, in ba ‘yan uwa dama su ma su yi magana. Muna fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar da suke cikin wannan yanki masu sauraron mu. Muna wato isar da saƙo na gaisuwa zuwa gare su baki ɗaya, tare da fatan alheri. Marasa lahiya cikin mu gaba ɗaya, Allah ya ba su lahiya. Allah bulalo rahama da alkhairai cikin wannan gari da kuma ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Kar a manta lambobin da za a kira kenan shine wato 96 09 21 96. Kenan 96 09 21 96. 96 09 21 96. Na'am, bismillah.
Harwada qqal aru daɣ awal n tmajiɣt as lfaqih waygan Suleiman da takat n murdiga da asin llan taratan. Yani, huban as badi da ccahada llan taratan tatɣas ben taqan madraw. Amadraw inna, yani, inta takasna min lislam harwada, ati masalas madraw inna masa sutkurur watin. Masa tinna de qalas we binta, e masa tori wititwi. Inna e masa tada de qalas we binta kharra. Yani ya sawi binta de shi wa katmiya ti de ti murtigriwa. Inna nas اللي تاقل دن توري وتتجزتويت مدى غلان في خاركن يخرج النبي محمد صلى الله عليه وسلم. مدى غلان في النبي تني خراك. يعني تما يقيد باكو مدى قوة تقوى تقركوي توتي مدى قوة قوة رسمي. النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الناس اللي قالوا الدراجة شديد وتس انت النتي وتقل موسى أغفنت إن واتن تقوف أمر إن دغادي إن خليان إن البري غيره ويدت الستوت البري غير انت إن يا طريق النبي صلى الله عليه وسلم. Harwada inna الإسلام. القصة تانا دير فيها وين الناس انت نسبو كيموس، ما دي نسبوري. ما دي غوي انت قناة تنشيل الصحة. القصة تانا دي موس الإسلام إن. يموس نسبو كا مستحيل. وري زلاينا. دطنا. أبطرتي تزكت كشي. شيء مستحيل إن أدير طيب وكل شيء الإسلام. فلهذا إن انت المثال اللي دا ناس أطلنا غمر الصرفية تيمسي دامان دختغ فيها. مستحيل إن تيمسي لا ما ورثيها. هرواد إنه إذا ما كيف صندوق الإسلام. وفا بنا وداكيغا. وقرت وين غر وراك. إن غا تاغور. إن غا أبان. هرواد إن وقرت وين غننن. يقلنا سرايا. دغادينا الإسلام. إن ورتي لرسدني تنا ورو في الإسلام. أمرني إن الإسلام وريتو جزار استغري. ورتي تجزاوي لنبنا. فلاس إن الإسلام سوس الجزا غير استغري. الصالح ومسدين الإسلام. وركز الكزا في تقرأ تبوت انتصر الدولة شننا. القصة إن تن مادرا. تنبوكاتن الدنتوري درة إن وندي ورتني قرو الإسلام. إي قيمة مريد وتزلادا وقيت وتينا إن شاء الله ولا توزل ولا تبدل. إي وقيوس وقيل موشي شتاني. إن شاء الله ولا جميلي وزدي نزل ولا تبدل. إي خركني من تلك من إن شاء الله وزل ولا تبدل يقرو. دغا ديارة ويندي ورتني قرو واريتي دم ومرير الله ورماصل الإسلام. أمرني إن الإسلام أنترك زورا أمر ورتي قرو أو إذا من نتفرت كرو واتين، أو إذا من نتفرت كرو واتين، ولا تفر نسبو، ولا قر نسبو كا، ولا قر نسبوري، أو إذا ودينا زني طريت، زني طريت الإسلام. دغا دينا الله تنصار غانا فلن نقر الإسلام، أن نقراسا أمادراو، أعرف ورماس وما سنة مادراو. يا دانا فقرين نيت نقصو نسب دلوي ما صلى اللي مادراو. أطي ماصن التوحيد يجي الله وغاس يتنغاس. الله سبحانه وتعالى ورجع غيرنا قل هو الله أحد، هو قل هو الله أحد، إن أحد، يعني الله غاس غاس. يعني الجمعة تازا، أنت تزاد داقة تويدن، السنة مدكو درة وهذا أدرس هذا. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Kenan bandira en kama bayanu ɗum moodibbo waɗani en ko wa'azu ɗum ɓesdi dasurgo hankali meɗen dow ɗum kalimatu shahada. Moodibbo holli en kama e woodi goɗɗi kuwaleeji baɗoowoɗi faa walda e diina.
Baɗoowo ɗin ɗon kuwaleeji diina waɗi hombina, hanko bo o waɗi woyla, ɓe ngalda. Nder ma'ajum e woodi kama musulmiijo laato ɗum musulmiijo bo fa hanko sendira e booka'en. Ɗum musulmiijo, amma hanko fa ɗan booriijo to o nanani mo fuu o yahay. Ko bo hanko musulmiijo o juuleye kama hanko ne ɗan booriijo o. Ko bo hanko ne ma bookaajo o. Bookaajo e juula. Hanjum moodibbo e ɗume hawri bookaajo e juulde? Bookaajo, ay o wala nder diina. Mo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jahɗo waje maako ma feri diina mum. Accu haa hanko bookaajo e hoore maako, ko ɗan booriijo. Ko bo jogotooɗo laayaaji, ira ɗin laayaaji ɗum hawritata ɗum waɗa goɗɗum, ɗum wi'i ma njaha ko ƴowa te'enagel genaale, ko bo lesdi caka luumo, ko bo goɗɗum raɗɗum dey nana ɗum hawriti goɗɗum, ɗum waɗi no waɗe waɗeeji goɗɗi. To baɗoowo ɗum fuu walda e diina. Ko bo tagu e fiyataako. Goɗɗum ko haa ɗo wi'ata e bugo. Laato an kul ɗum hooƴi sawru ɗum fiyete tagu junngo mum daroto kik. To ira on ɗon fa, moodibbo nyande jaango ɓure kowa fiyaago ni Joomiraawo. Ko bo laato tagu hanu yo majjite. Ɗume waɗi e majjitata? Hanjum moodibbo holli en wala goɗɗo annabiijo Allah kul da majjitki ɗum goɗɗo are jami. Da laatake nder annabi'en ɗum janngi nder deftere ko nder hadisi ko nder goɗɗum jannde nder defte. Ɗum wi'a ra annabi waane meeɗi majjitgo, ɗum waɗa ko ɗum waɗa goɗɗi yaakiiji ɗi musulunci, ko bo ɗum wari wuro maako ɗum tefa mo, kul da ɗum majjitki ɗum are jami. Joomiraawo e senina, e mo'ina, e kan laato duniya to laato sheyɗan ɓe mbaɗanta ibada. Laatiiɗo fuu e tefa goɗɗum e majjita, kenan ɗum kancir ko waɗta goɗɗum. Sheyɗan ne Allah mum, na Joomiraawo ceniiɗo. Kul ɗum Joomiraawo ne ceniiɗo ne Ubangiji maaɗa, Joomiraawo maaɗa kenan a walda ɗin ɗon fii. Ɗum hanjum ne ko moodibbo holli en, kamma lokaci mi hammi holla en ɓurata minti 10 kori. Malam, duka duka minti 10 ya saura. Ban sani ba da mi za ku.
Faɗi lamba da
Kenan bandira en hokka lamba nder mintiiji 10 kenan tagu e waɗa lamba wuro radio. Kenan hanjum ne, 003 sey 09 nde 21 nde 103. Kenan ɗum ɗon ɗi lambaaji hanjum kul tagu noddi yo nangi, amma dai mintihol kol hankol seɗɗa nan kori ɓurata mintihol 10, malam minti 10 ya saura. Wani kira za a yi ga al'ummar Bermo, radiyon Haɗin Kan Bermo, saboda har kusan kilo 80 ana sauraron mu. Insha Allah, a ƙarshe kuma sai a muna addu'a.
Lamba wa zo fanu za to wa timan la 96 09 96 96. Yani 960 9 2 9 6 96 09 9 2 96. Inta diya lamba wa fanu zo.
To alhamdulillah, ‘yan uwa masu sauraronmu, a lokaci ya zo gangara. Don haka bayan bayani bisa kan wannan kalima mai girma ta musulunci, kalimatul tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatul taqwa, bayan bayani bisa kanta da abin da ta kumsa, to kenan zan yi bayani bisa kan cewa wannan addinin namu na musulunci addini ne na ‘yan uwantaka. Don haka musulmi ɗan uwan musulmi ne. ‘Yan uwantaka kuma ‘yan uwantaka mai ƙarhi, ƙarhin da ta fi kowace irin igiya ƙwari. Saboda ita ‘yan uwantaka ta musulunci, in ta kullu tsakaninka da mutum dan yana musulmi, to ko babanka ya kashe, wannan ‘yan uwantaka ba ta lalacewa. Domin aya Alƙur'ani take cewa, "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un." Wai ana maganar wani ya kashe ubanka fa, ko ya kashe ɗanka, amma sai Allah ya ce, to duk wanda ɗan uwan shi ya yahe mashi wani kisa da yayi, faman ufiya lahu min akhihi, har yanzu ‘yan uwantaka ba ta lalace ba. In min duba cikin babban abin da ya ba da mamaki wanda annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi, wato ya zo da mission ta isarwa duniya da saƙon musulunci, kuma ya isar da shi kuma cikin ɗan ƙanƙanan lokaci, kuma tare da économie, babu ɓata dukiya, kuma tare da wato cika mission 100 bisa 100.
Lokacin da Allah ta'ala ya turo wannan annabin namu, duniya cike take da duhu, ɗib ɗib ɗib, gaba ɗib, baya ɗib, dama ɗib, hagum ɗib, sama ɗib, ƙasa ɗib, ko ina duhu ne.
Duk dulum.
Duk dulum dulum. Babu haske ko guda. Amma wannan annabin da ya zo, duka duka cikin shekara 23, sai da mutanen da suka yi ɗaruruwan shekaru suna yaƙi tsakaninsu, sai da suka zama ‘yan uwan juna, in sun ga juna sai dai su rungume juna, suna ƙaunar juna. ‘Yan uwantaka da ya haɗa yana cikin harko-harkon aikin shi bayan hijira. Haɗa ‘yan uwantaka, nuna ma musulmi cewa ‘yan uwantakar da har ta kai musulmi zai ce ma ɗan uwan shi musulmi ya raba gonar shi gida biyu, rabi ya bar mashi, rabi ya ɗauka. Kai sai da ta kai matan da yake aure ma sai ya ce, zo ka zaɓi cikin mata na guda huɗu, zaɓi guda biyu wanda kake so in sake su ka aura. Shi yasa wani mai hikima ya ce, هل تطلبون من المختار معجزة يكفيه شعب من الأجداث أحياه. من وحد الناس حتى صار واترهم إذا رأى ولد الموتور أخاه. ورحب الناس بالإسلام حين رأوا أن الإخاء وأن العدل مغزاه. وكيف ساس رعاة الشاء مملكة ما ساسها قيصر من قبل أو شاه. Yace, shin wai akwai wata mu'jiza da kuke jira Annabi Muhammad ya zo muku da ita? Wai manzo Allah kuna ma in mutum mai hankali ne har sai an kawo mai wata mu'jiza wadda za ta nuna shi annabi ne? Yace yakfihi sha'abun min al-ajdathi ahyahu. Ya ishe shi, ya zo ya tar da duniya kamar wani yanki na makabarta, amma ya raya ta. Manzo Allah sallallahu lokacin da ya zo duniyan nan cike take da rayuwa irin ta dabbobi. Alqawiyyu ya'kulu ad-da'if, man ghalaba salaba wa man azza bazza. Alquwwa lil hukm was sulta lil qawi. Rayuwa irin ta dabbobi, mai ƙarfi shi yake canya mai rauni. Izza da sarauta yana ga mai ƙarfi. Ba ka da tabbas, kullum in ka huta akwai ƙalubale, babu zaman lahiya. Ko dawa za ka je ka yi bayan gari, akwai yiwuwar wani ya kame ka, ya danne ka, ya sanya ka cikin buhu, ya kai ka kasuwa ya saida, ya je ya kashe kuɗin shi, ka zama bawa dindindin. Amma cikin wannan shekarun takaitattu, wannan annabin namu mai daraja sai da duka ya batar da wannan abin cikin wannan al'umma. Sai da ya kai mutanen da lokacin da manzo Allah ya zo, Hausu da, wato Aus da Khazraj, akwai yaƙi na basasa, na ba kai da ba shay'in. Ko da mutum aka haihe shi ya tar da tsakaninsu da kabila kaza, wai yaƙi ke da kwai. Kawai da sun gamu sai kabarawa, da sun gamu sai kwamtsa juna. Me dalilin yaƙin kai ma baka sani ba, kawai an bar ma gado. Wataƙila dalilin an aiki wani ɗan gidanku ne sayan kanwa, wancan ɗan wancan gidan ya haɗu da shi ya kwaɓe ta faɗi. Kawai sai a ta kabara yaƙi, a bar tarihi shekara ɗaruruwa ba su fahimtar juna. Amma dalilin zuwan rahama ta musulunci sai da suka koma ‘yan uwan juna, masu tausayin juna, masu ƙaunar juna, wanda mutum ya ma hihita ɗan uwan shi na musulunci sama ga mahaifin shi in ba musulmi ba ne, sama ga ɗan shi in ba musulmi ba ne, sama ga ‘yan uwan shi na jini in ba musulmi ba ne. Domin ita ‘yan uwantaka ta musulunci ‘yan uwantaka ce mai ƙarfi. Shi yasa Allah ya faɗa mu wannan a cikin suratu Ali Imran, inda Allah ta'ala yake cewa, "Wadhkuru idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum." Bayan ya kira mu ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha," ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, yanda ya cancanta a ji tsoron shi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yi sake ku mutu sai kuna musulmai. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Sai ya ce, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum," ku tuna ni'imar da Allah ya yi maku. Idh kuntum a'da'an, lokacin da da kuke maƙiyan juna, kuna kashin juna, kuna faɗa da juna, kuna kyamar juna, fa allafa baina qulubikum, amma sai ya halhada tsakanin zukatanku. Fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'matihi, dalilin ni'imar musulunci wadda Allah ya zo maku da ita, kun zama mi? Ikhwana, kun zama ƴan uwan juna, kun riƙi juna, kun haɗe kai, kun manne, kun kanne, kun dunkule, kun mulmule, kun zama tsinciya maɗaurinki guda. Babu abin da ke haɗa kai duniya Irin addinin Musulunci. Shi yasa wancan mai hikima ya ce, "Man wahhadan nas?" Wane ne wanda ya mai da mutane tsintsiya maɗaurinki guda? Wannan kadai, wato wani bature da ya research bisa kan Musulunci da kuma tarihin shi, shi wannan baturen Kireciyan ne, amma da yana bincike kan Musulunci, ƙarshe da ya huddo littafi sai ya ce manya-manyan mutane na duniya guda 100 ne wanda tarihi ya nuna sun yi abin jarumta. Mutane na ta jira ya huddo littafi kowa ya karanta, ko da ya huddo, surprise ɗin da ya ma mutane, duk wanda ya buɗe littafin sai ya ga mutum na farko, wato wanda yake mahihici cikinsu gaba ɗaya shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi bai yarda da addinin shi ba, amma saboda yana da adalci, kawai sai ya sa a duk duniya cikin manya-manyan jarumai wanda suka nuna bajinta suka yi abin a zo a gani, sai ya sa annabi ne na farko. Sai da 'yan jarida suka kewaye shi, suka ce, "To muna da tambaya, kai matsayinka na Kirista, me yasa baka sa Annabi Isa ba?" Sai ya ce, "Ku koma can wajen introduction ku karanta. Na sanya wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji, na ce sai wanda ya cika su. Cikin sharuɗan na ce sai wanda ya zo da manufa duniya kuma ya cika manuwan shi." Ya ce, "To Annabi Isa ya zo da manufa amma bai cika ba, ku da kan kuma kun ce zai dawo. In ya cika manufan shi ne zai maido shi. Kenan bai ida cika mission kin shi ba, mission ba ta ƙare ba." Ya ce, "To shi wannan annabin na Musulunci ya cika mission kin shi." Kuma ya ce babban abin da ya bashi mamaki, ya yi ta research, wai wace banki ce take bashi tallafi, ina yake samu? Ya ce domin aikin da ya cikin wannan shekarun sai da dukiya. To ya yi ta bincike ya gano kawai ba ya akwai économie cikin lamarin shi. Ya ce shi ne babban abin da ya burge shi, babu ɓata dukiya. Don haka 'yan uwa musulmi, muna godiya gare ku baki ɗaya, muna muku fatan alkhairi, kuma abin da muka isar muku da shi na saƙo, muna fatan Allah ta'ala ya amfane ku, ya amfane mu da shi baki ɗaya. Kurakurai Allah share su daga cikin zukatanmu gaba ɗaya. Allah ya ƙara kwararo alkhairi da albarka da rahama a cikin wannan jiha ta Barmo da cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Muna roƙon Allah da rahamar shi, Allah ta'ala ya ƙara sauko da alkhairori da rahamomi. Duk abin da muke tsoro Allah ya janye mu shi daga cikin ƙasar mu. Duk alherin da muke nema Allah ya tabbatar mu da shi, ba mu kwanciyar hankali da fahimtar juna da haɗin kai da ƴan uwantaka a faɗin ƙasar mu ta Nijar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da haka jama'a masu sauraron mu ma duka duka nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.